والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalasi na 22, kuma shine majalasi na ƙarshe. Muna cikin Suratu Shura. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 42, yau kuma za 43, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 44, inda Ubangiji ta ke cewa: wa man yudlilillahu fama lahu min wali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Ubangiji ta'ala ce: wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ta'ala ya ɓadda shi, fama lahu min waliyin, bai da wani wali majibincin al'amari, min ba'dihi, bayan Allah, da zai iya shiryar da shi. Idan Allah ya ɓadda mutum ya tafi kenan, babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa tara zalimina, zaka ga azzalumai kafurai, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, yaquluna, suna cewa: hal ila maraddin min sabil, hal min sabilin, shin akwai ta hanya, ila maraddin, izuwa ga komawa ga duniya? Wato suna son a dawo da su duniya su zo su yi aiki mai kyau. To idan an je lahira ba a dawowa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ɓadda shi babu wani majibincin al'amarinsa da zai dawo da shi kan hanya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Kahfi: wa man yudlillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah ta'ala ya ɓadda shi, to ba za ka same shi ko ba za ka samu wani waliyi ba wanda zai iya shiryar da shi, ba za ka samu wani majibincin al'amuransa ba da zai iya ɗora shi akan hanya. Wato shiriya dai tana hannun Ubangiji ne subhanahu wataala, shine mai shiryarwa kuma shine mai batarwa. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai iya batar da shi, wanda Ubangiji ta'ala ya batar da shi kuma babu mai iya shiryar da shi. A ranar alkiyama za ka ga waɗanda suke kan ɓata su ne kafurai, suna burin dawowa zuwa ga duniya. A cikin Suratul An'am Allah ta'ala ya ce: walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Wato za su ce idan aka tsaye da su akan wutan jahannama aka nuna musu ita, za su dinga cewa kaitonsu, ina ma da a mai da su duniya ba za su ƙaryata ayoyin Ubangiji ba, sannan su kasance wato daga cikin muminai. Za su yi wannan ƙaryan, amma Allah ta'ala ya san wato ainihin halinsu, ya sani ko sun koma ko an dawo da su duniya ba za su sake wato ainihin imani ba. Sai ya ce: bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Lallai abin da suke ɓoyewa a zuciyarsu ne ya bayyana, sun sani Allah ta'ala zai kama su, sun gani kirikiri, kuma da za a dawo da su zuwa ga duniya ba da su yi imani ba. Ubangiji ta'ala ya ce ya sani cewa ƙarya suke yi. Saboda haka idan ka yi imani a nan ka yi, idan baka je, idan ka yi imani, in baka yi imani ba ka je lahira, to ka sani Ubangiji subhanahu wataala zai azabtar da kai, kuma ba za a dawo da kai duniya ba. Da za a dawo da kai din ma za ka koma akan batan ne. Ubangiji ta'ala ya san ƙarya kake yi. Sai Allah ta'ala ya ce:
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي، وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Ubangiji ta'ala ce: wa tarahum, Zaka ga azzalumai, kafurai, munafukai, mujrimai, yu'raduna alaiha, ana bijiro da su akan wutar jahannama, ana gasa su da ita, ana mirginar da su akan ta. Khashi'ina, suna makaskanta, min zulli, saboda kaskanci, kaskanci ya rufe su saboda sabon Allah da suka yi a duniya, saboda ba su da gaskiya, kaskanci ya lulluɓe su. Yanzuruna min tarfin khafi, suna kallon wutan daga ido wanda yake ɓoyayye, wato suna satan kallon wutan kenan, suna ɗan hararanta, sun san cewa a ciki ne za a mai da su ko za a jefa su a ciki, ita ce makomarsu. Wa qala allazina amanu, waɗanda suka yi imani suka faɗa ranar alkiyama, innal khasirina allazina khasiru anfusahum, lalle masu asara, manya-manyan masu asara su ne waɗanda suka yi asara wa kawunansu, suka yi asaran gidajensu na aljanna za su tafi wutar jahannama, suka yi asaran iyalansu na aljanna, wa ahlihim, suka yi asaran iyalansu na nan duniya, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, iyalansu tafi aljanna, su kuma su tafi wutar jahannama. Ala, ku saurara ku ji, inna zalimina fi azabin muqim, lalle azzalumai suna cikin azaba wanda take madawwamiya, wanda ba ta yankewa. Ubangiji ta'ala ya ce zaka ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba ranar alkiyama ana mirginar da su akan wutan jahannama, kamar yadda Allah ta'ala ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ali fir'auna ashadda al'azab. Wato mutanen fir'auna da jama'arsa azaba ta kewaye su ko ta inan su, ana jujjuya su akan wutar jahannama safiya da yamma, ranar alkiyama kuma za a shigar da su azaban da tafi wannan. To kafirai idan an zo ranar alkiyama za a taho da wutar jahannama, wa burrizatil jahimu lil ghawin, za a fito da wutar jahannama kirikiri suna ganinta, to za ka ga cewa suna hararon kallonta saboda tsoron wutan, suna ɗan hararanta, suna mata satan gani, sun san cewa ita ce makomarsu babu makawa, suna kallonta suna kau da kai, suna kallonta kuma a ƙarshe har a je a jefa su a cikin wutan jahannama. Su ko muminai lokacin da aka tafi da 'yan wuta zuwa ga wutar jahannama, aka raba su da iyalansu da masoyansu da 'ya'yansu da matansu, sai su ce lalle wa'annan sun yi asara. Wato babu mai asara kaman wanda ya asaran iyalansa ranar alkiyama. Idan wuta suka, don aljanna suka tafi, ka tafi wuta ma kayi asaransu. Idan dukkanin ku wutar jahannama kuka tafi, to kun yi asaran juna. Saboda ka babu wani wanda zai alaka da wani, azaba ce wanda take wato ainihin madawwamiya. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ku saurara ku ji, haƙiƙa azzalumai suna cikin azaba wanda take madawwamiya, wanda ba ta yankewa, babu ran da za a ce su fita, kuma ba su da mabauɗa. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu azabal hariq. Duk lokacin da suka nemi su fita daga wutar jahannama saboda bakin ciki yayi musu yawa, to za a maida su cikin wutan jahannama, a ce ku ɗanɗani azaba wanda take ainihin mai raɗaɗi, azaba ta gobara, azabar wutan jahannama. Fudail bin Iyad ya ce wato narkon azaba ne na wutar jahannama yake harbo 'yan wuta zuwa ga sama. To sai mala'iku kuma su ɗauki guduma, zabaniyawa masu gadon wutan jahannama, sai su bugi ɗan wuta har sai ya sake nitsewa ƙarƙashin ƙasan wutan, sai kuma zafin wutan ta sake cillo shi, sannan mala'ika ya buge shi da guduma ya koma ƙasanta, a haka a haka har abadan abada babu ran da zai yanke. Kaga wannan shine wanda ya babban asara kenan a duniya, wanda ya shiga wato a lahira, wanda ya shiga azaba wanda take madawwamiya, wanda ba ta yankewa. Amma mumine waɗanda suka yi imani ko sun shiga wutar jahannama, akwai ranar da za su fita. Matukar mutum yana da imani ko daidai da ƙwayan zarra ne, kamar yadda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna. Haka nan a cikin hadisin ceto akwai wanda sai ya zama gawayi sannan a fidda shi daga wutar jahannama, a je a masa wanka da ma'ul haya, wato ruwan rayuwa a aljanna, sannan daga baya kuma ya je ya shiga jikinsa ya tsiro mai kyau, sannan ya je ya shiga wato ainihin aljanna. Amma duk wanda bai da imani shi zai dawwama ne a wuta har abadan abada. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana lahum min awliya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Ubangiji ta ce wa ma kana lahum min awliya'a, ba su da wasu waliyai yansurunahum da suke taimakon su min dunillahi daga Allah, wanda za su hana a sa su a wutar jahannama. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi, fama lahu min sabil, wato bayi da wata hanya da zai fita daga wutar jahannama. Kalman auliya'a wato waliyai kalma ce ta larabci, ana nufin wanda zai jibinci al'amuranka, wanda yake son ka zai iya kare ka daga wani cuta. To ba su da wannan ranar alkiyama. Saboda haka ba mai kare wani daga azabar Allah sai Ubangiji subhanahu wataala. La malja wa la manja minka illa ilaik, babu mafaka, babu matsirata daga gare ka sai izuwa gare ka, daga azabar ka sai izuwa gare ka. Saboda haka wanda ya riƙe Allah ta'ala shine kawai zai samu tsira gobe kiyama. Amma babu wani waliyi ko wani majibincin al'amuranka da zai iya tseratar da kai daga azaban Allah, sai dai idan ka yi imani, ka bi Allah, ka bi manzo Allah sassama, ka bi alqur'ani, ka bi sunnar manzo Allah sassama, to Allah ta'ala sai ya tseratar da kai daga azabar Allah. Amma in ba haka ba to tabbas babu wani wanda zai tseratar da kai. Sannan kuma duk wanda Allah ya ɓadda shi ya jefa shi a wutar jahannama, ba wanda zai tsamo shi wato ainihin daga wutar jahannama. Ba da wata hanya, ba da wata mafaka, ba da wani lungu, ba inda zai kuɓuta ko wata ƙofa inda zai iya fita, domin ya riga ya shiga tarko na Ubangiji ta'ala, ya shiga kamuwar Allah subhanahu wataala. Maganin abun shine a nan duniya ka yi imani, ka gyara halayenka, idan ka je lahira baka da matsala. Sai Allah ta'ala ya ce
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Ubangiji ta'ala ce istajibu li rabbikum, ko amsa wa Ubangijinku kira da yake muku izuwa ga tauhidi, izuwa ga imani da manzanni da imani da ranar alkiyama. Ko amsa kiran Allah min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wata rana ta zo, ita ce ranar alkiyama, la maradda lahu min Allah, ba ta da wata makoma daga wajen Ubangiji ta'ala, wato ba za a fasa wato tashin alkiyama ba. Allah ta'ala ya kaddara alkiyama za ta tashi, kuma babu wani mutum da zai iya wato kauda wannan ranan ya zama bata tashi ba, ba wanda zai iya maida ita daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Malakum min malja'in yawma idhin, ba ku da wata mafaka a wannan ranan, wa malakum min nakir, kuma ba ku da wato wani inkari na wannan rana din, ba ku isa ku Musa ba, ba ku isa ku sa a fasa tashin alkiyama ba. Ubangiji ta'ala ya ce mu amsa kiransa, mu bi abin da yake so, domin babu wanda ya isa ya fasa tashin alkiyama. A cikin suratul Nahli Allah ta'ala ya ce walillahi ghaibus samawati wal ardi wama amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah ta'ala shine masanin gaibu na sammai da kasai, kuma al'amarin alkiyama kaman kittawan ido ne, ko ma abin da bai kai kittawan ido ba. In Allah ya tashi ta da ita zai ce kun fayakunu, kun kasance, sai alkiyama ta kasance. To kaga ba wanda ya isa ya ce zai mai da ita, zai hana wato ainihin alkiyama ta tashi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce babu wata mafaka a wannan ranan idan alkiyama ta zo tashi, babu inda zaka faki, babu wani lungu da zaka buya ka ce ba za ta shafe ka ba. In wata masifa ta tashi a nan duniya kana iya buya. Yanzu in yaƙi ya tashi a garin ku sai ka gudu ka tafi wani garin, ko ka je jeji ka buya, shikenan an gama sai ka dawo. To alkiyama kuma babu magudu, babu inda zaka gudu. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul qiyama ya ce yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Zaka ji mutum yana cewa ina wurin gudu a ranar alkiyama, ita ina zan bi na gudu. Allah ya ce ba wata mafaka fa, izuwa ga Ubangijinka ne matabbata take, zaka koma izuwa ga Allah ne subhanahu wataala.
Babu inda zaka gudu, saboda haka wala tahina manas, babu mabauɗa, ba inda zaka gudu. Shikenan sai dai ka gudu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To amma tun a nan duniya ne ake cewa fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah. Idan dama kana tare da Allah shikenan, ai Allah ne mai kariya a wannan ranar, baka da matsala. Amma idan baka gudu ka koma zuwa ga Allah ba, sai ranar alkiyama kake tambayan ina ne za a gudu, to ko shakka babu ba za ka samu ko wurin gudun ba, domin babu wata katanga da za ka je ka shiga ka buya sai an gama yaƙi sannan ka fito. Alkiyama ba haka ba ne. Sannan kuma babu wani mai inkarin wannan ranan, ma'ana alkiyama ba za ta zo tashi ba wani ya ce bai yadda ba. Ka sa nan duniya yanzu wani zai iya ce zai yi abu, ko shugaba ne, so su tashi su ce ba su yadda ba, kuma baka isa ka yi abun ba. To a lahira babu wannan. In Allah ya tashi tashin alkiyama, to babu wani kuma wanda ya isa ya zo ya ce kai alkiyaman nan ba isa a tashe ta ba, ai Allah ba mutum ba ne ai. So da baka isa ma kai magana ma, ba wanda zai inkarin tashinta. Wasu malayan suka ce ba wanda ya isa inkarin ayyukansa munana da ya a nan duniya. Dai gani mala'iku sun rubuta, ga suna suna rubuce, baka isa ka ce wannan aikin ba kai kai shi ba. Gabanka ma za su shaida idan ka Musa, hannayenka su fada, abin nan kafafuwanka su yi shaida. Saboda haka baka isa ka yi inkari ba. A nan duniya mutum zai laifi ya ce san bai yi ba, a kasa samun shaida, sannan shi ke na ƙyale shi bayan da aka iya. Amma lahira kuma kai da kanka ne za ka yi wa kanka shaida. Idan bakin ka yi ƙarya sai a rufe bakin, sai a ce to kafafuwa ku yi magana, hannaye ku yi magana, sauran gabansa gaba ɗaya sai su kawo magana suna ba da shaida, lalle ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda haka sai kama rigima da gaban jikinsa, don me yasa za ku yi magana, me yasa za ku kafa, za ku tsayar mana da shaida? Su ce Allah ta'ala da ya sa kowane abu ya yi magana shine ya sa mu ma muka yi magana. Saboda haka su ma a dole suka yi maganan kawai. Saboda haka ka gyara halayenka tun a nan duniya, idan ka je lahira baka da mabuɗa. Sai Allah ta'ala ce fa in aradu, idan sun bijire maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi su yi imani, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka a matsayin mai kiyaye ayyukansu ba. Ba mun aiko ka ba ne ka kula da Zaidu da Amru da Bakhalu sun yi imani, ko Khalid da abin nan Ibrahim ba su yi imani ba. A'a, kai an aiko ka ne ka isar da sako kawai. Wani ya yi imani, wani bai yi imani ba, wannan bata shafe ka ba. Allah ta'ala shine mai kula da ayyukan bayinsa da kansa, amma manzonin Allah isar da sako suke yi. In alayka illa albalagh, ba komai ne akan ka face isar da sako. Wa inna idza azaqna al-insana, Allah ta'ala ce mu idan muka ɗanɗana wa mutum minna da rahmatar rahama minna daga gare mu, fariha biha, sai dinga farin ciki. Don muka bashi mulki yayi farin ciki, don muka bashi arziki yayi farin ciki, don muka bashi ilimi yayi farin ciki, wata ɗaukaka ta duniya ya dinga farin ciki. Maimakon ya gode wa Allah sai gum yayi shiru. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu kuma ya same su, wani bala'i ya zo ya same shi, kana cikin ni'ima da komai, Allah ya ɗora maka ciwon kai ko ta asara ko wani zazzaɓi ko ta masifa, bima qaddamat aidihin, saboda laifuffukan da suka yi, shine abin da hannayensu suka gabatar saboda laifuffukan da suka yi a duniya. Fa innal insana, haqiqa mutum, kafurun, sai ka ga yana buturcewa ni'imar da Allah ta'ala ya masa, sai ya manta da waccar ni'ima, sai ya ce shi ka Allah ba son sa, Allah bai ji tausayin sa ba. Sai dinga faɗan wasu maganganu, ya manta kuma shekara da shekaru yana cikin ni'imar Ubangiji ta'ala, an ɗan taɓa shi ɗan kaɗan, amma sai ya buturcewa Allah, ba zai gode wa Allah akan wancan wato ainihin ni'ima ɗin ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ko sai ya kama shi da wannan. To Allah ta'ala yana aiko manzanninsa don su isar da saƙo na manzonci, su yi wa'azi, su yi gargaɗi, amma ba manzannin ne suke tilasta mutane su yi imani ko su kula musu da imaninsu ko ayyukansu ba. Wannan aiki ne na Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Baqara, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Bai zama wajibi a kanka su shiryu ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Abin da ya zama wajibi a kanka isar da sako, da'awa, wa'azi, isar da alqur'ani zuwa ga al'ummanka. Amma wani ya yi imani, wani bai yi ba, wannan ba naka ba ne. Allah ta'ala shine mai yin wannan, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. A suratul Radi Allah ta'ala ce fa inna ma alaykal balagu wa alaina alhisab. Ya Rasulullahi, kai isar da sako ne na akanka, isar da manzonci.
Karanta musu alqur'ani, karanta musu sunnanka, yi musu wa'azi, yi musu gargaɗi, yi musu albishir da aljanna ga wanda ya imani, yi musu gargaɗi da wuta ga wanda ainihin ya kauracewa alqur'ani ko ya bauɗewa Allah subhanahu wataala. Wannan shine aikinka, amma hisabin su, kula da me suka yi mu musu sakayya, wannan yana kanmu ne, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Inna alaina iyabahum wa inna alaina hisabahum. Zuwa ga Allah za su koma, kuma Ubangiji ta'ala shine mai musu wato ainihin hisabi. To sai Allah ta'ala ya ce idan yayi wa dan adam ni'ima, maimakon ya shagala da godiya wa Allah ta'ala, ya ƙara ƙaimi wajen ibada, ya yi ta zikirin Allah, sai ya shantake kawai ya miƙe ƙafansa, har sai ran da Allah ya jarrabe shi da masifa da yunwa ko da fari ko da wani bala'i ko da talauci mai tsanani ko da asara ko da wata cuta. To a lokacin kuwa sai kaga yana inkarin ni'imar da aka masa a can a baya, baya godewa Allah. Ba zai tuna idan Allah ta'ala ya jarrabe shi a yanzu, to ai da kuma ya masa gata. Idan Allah ya karɓi hannunsa guda ɗaya, ba zai tuna Allah ya bashi hannaye biyu ne da ƙafafuwa guda biyu ba. Ya karɓi ɗaya, ya bar masa guda nawa? Guda uku. Wani daga cikin magabata ya samu haɗari, aka yanke masa ƙafa ɗaya, sai ce ya Allah, ka bani huɗu, ka karɓi ɗaya, na gode maka. Ya bashi hannaye da ƙafafuwa guda huɗu, sai ya karɓi ɗaya, ya bar masa uku. To haka sai ka duba, in kai asarar miliyan 1, to kuma miliyan nawa Allah ya mallaka maka? Ka in ita kaɗai ne ma ya mallaka maka ya karɓa, ai ka more ta. Wani bai taɓa mallakan 100,000 ma nasa ba, kuma yana rayuwa. To bare ma abu Allah ya mallaka maka mai yawa ya karɓi kaɗan, sai ka gode wa Allah a bisa ni'iman da ya maka. Idan an yi shekaru yana baka ni'ima, yana yi maka gata, kana samun rahamarsa da sauƙinsa da wadatansa da walwala, sai lokaci ɗaya Allah ya jarrabe ka. Me yasa ba ka tuna wa'incan ni'imomin da ya maka ba, ka gode masa a kansu, ka gane cewa lalle da kana cikin ni'ima? Don wani in ba jarraba shi aka yi ba zai gane cikin ni'ima yake ba. Shi yasa Laraba suke cewa wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ne ake gane kima abu. Ba ka gane kiman lafiya sai in ka kamu da rashin lafiya. Ba ka gane kiman wadata, cewa lalle kana cikin wadata fa yanzu, sai in Allah ya jarrabe ka da talauci. Ba ka gane falala da mahimmancin ƙoshi sai Allah ya jarrabe ka da yunwa. Ba za ka gane mahimmancin ka sha ruwa ka ƙoshi ba sai Allah ya jarrabe ka da ƙishirwa. To haka al'amuran suke tafiya. Ubangiji subhanahu wataala yana jarraban bayinsa don su gane ni'iman da yake musu, su gode masa. To shi ko mumini dama yana tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu ne: godiya wa Allah ta'ala da yin haƙuri. Idan alkhairi ya same shi ya gode wa Allah, in bala'i kuma ya haƙuri, shikenan. Manzala sa ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa dhalika li adin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, duk mumini al'amarin sa alheri ne, ba mai samun wannan sai mumini. Idan wato alheri ya same shi da ni'imomi da wadata, sai ya gode wa Allah, hakan sai ya zama masa alheri, sai a ƙara masa ni'ima. Idan wani bala'i ya same shi sai ya haƙuri, hakan ma sai ya zama masa alheri, sai Allah ya bashi ladan masu haƙuri, kuma sai ya samu kwanciyar hankali a cikin al'amuransa. To wannan mumini ne yake samun wannan. Amma duk mai inkarin ayoyin Allah, mai inkarin ni'imar Ubangiji subhanahu wataala, to kullum a cikin wahala yake, a cikin damuwa da tashin hankali yake. Ka duba ni'imomin da Allah ya maka, ka gode masa. Idan masifa ta same ka kuma sai ka duba ni'imomi tuli da kake da su, sai ka gode wa Allah. Wannan masifan ba za ta daga maka hankali ba. Wannan shine imani, shine kaddara. Imani da kaddara kuma shine godiya wa Allah subhanahu wataala, kuma shine halin mumini. Sai Allah ta'ala ya ce:
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Ubangiji ta ce lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, shi yake mallake da su, shi ne kuma yake sarrafa su yadda ya ga dama, shi yake shirya al'amuransu. Ya khaluqu ma yasha'u, yana halittan abun da ya ga dama.
Ba wani ne yake tsara masa ba, yanda ya ga dama yake yin halittansa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Bangijinka shi yake halitta abin da ya ga dama, kuma ya zaɓi wanda ya ga dama ya fifita shi akan wanda ya ga dama. Sai ya ce ya habu liman yasha'u inathan, yana ba wanda ya ga dama ‘'ya'ya mata zalla, ‘ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, kuma yana ba wa wanda ya ga dama kuma maza zalla, sai ya zama maza zalla aka bashi. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya cuɗanya musu maza da mata, wani kuma ya ga dama sai ya haɗa masa da ‘'ya'ya maza da ‘ya'ya mata gaba ɗaya. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, yana sanya wanda ya ga dama kuma ya zama bakarare, wato marar ɗa, sai ya zama baya haifuwa. Innahu alimun qadir, Allah masanin kowa abin da ya dace da shi ne, ko mai iko ne ya bawa kowa abin da ya ga daman ya bashi, kowa da abin da ya dace da shi. Anan Allah ta'ala yana gaya mana irin ni'iman da ya mana na ‘ya'ya. Allah ya baka ɗa ba ƙaramin ni'ima ba ne, kuma in ya jarrabe ka baka da ɗan ma ka haƙura, to shi ma wata ni'iman ce. Ubangiji subhanahu wataala idan ya karɓi ran ɗan mutum, yakan tura mala'iku su je su karɓi ransa, sai tambayi mala'ikun bayan an karɓi ran yaron, ya ce akhastum walada abdi, kun karɓi yaron bawana? Mala'iku su ce i. Akhastum samarata fuadihi, kun karɓi jin daɗin zuciyansa? Saboda yaro in ka kalle shi wannan naka ne zaka ji daɗi. Sai mala'iku su ce eh. Sai ce ma za qala rabbi, me bawana ya faɗa? Sai su ce hamidaka wastarja, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan fa mai yin wannan din ne, abin da ya kamata mutum yayi kenan, in masifa ta same shi ya ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ce ya gode maka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai Allah ta'ala ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd, ku gina wa bawa na gida a aljanna, ku ambaci gidan gidan godiya wa Allah. Idan Allah ya karɓi ɗanka kai haƙuri, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba wani sakamako da za a maka sai aljanna. Ka gani yana maka muhimmancin da banda hidiman da zai maka a duniya, da ɗaukan ɗawainiyanka da zai in Allah ya sa ka tsufa yana raye da ƙarfinsa idan nagari ne, da kallonsa da za ka yi ka farin ciki, da garkuwa da zai zame maka a rayuwanka, da daraja da zai ɗaukaka taka idan mai daraja ne, kai ma sai ka samu daraja saboda darajar da yake da shi. Wa kam abin kad ala bimnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnanu. Uba yana samun ɗaukaka da saubin ɗaukakan ɗansa, kamar yadda Adnan kakan manzala sa ya samu ɗaukaka da saubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fa'idodi da yawa da zaka samu, sannan idan an je lahira ma kuma ya amfane ka, ya cece ka, ba zai shiga aljanna ya barka a wuta ba. Allah zai bashi cetonka. Duk aikin lada da yake kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada gurgudun ladan da ya bashi, saboda sababinka ne ya zo duniya kuma kai ka masa tarbiya. In za a bashi lada miliyan 1, kai ma sai an baka wannan miliyan 1n ka haɗa da naka ladan. Idan su 10 ne, lada miliyan 10, in kowa an bashi miliyan ɗaya ɗaya, ka haɗa da naka ladan. Kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce. To shine Allah ta'ala a nan yake gaya mana, shine mai mallakan sammai da ƙasai, kuma shine mai halittan abin da ya ga dama, ba wani ne yake tsara masa ba. Sannan yakan bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, kamar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Imam al-Baghawi ya ce ‘ya'yansa mata ne zalla, Allah ta'ala ya masa baiwa da su. Sannan yakan ba kuma wanda ya ga dama ‘ya'ya maza zalla, kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan yakan haɗa wasu kuma maza da mata, sai kaga mutum yana da ‘ya'ya maza kuma yana da ‘ya'ya mata, kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga ‘ya'yansa maza, ga Ibrahim, ga Abdullahi. Saboda haka ‘ya'yansa ga Qasim, Alqasim, ga ‘ya'yansa mata kuma ga Fatima, ga Zainab, ga Ummu Kulthum, ga Ruqayya. Allah ya haɗa masa maza da mata. Sannan yakan sa wanda ya ga dama kuma mai da shi bakarare wanda ba haifuwa, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah ya kaddara masa shi ko bai zai haifu ba. To sai Allah ya kasa abun kashi huɗu. Wa'annan maza mata zalla, wa'annan maza zalla, wa'annan maza da mata, wannan kuma haka zai rayu bai da ɗa. Amma ba zai hana shi ji daɗin aljanna ba idan ya mutu. Jarrabawa ne Allah ya masa, in yayi haƙuri kuma sai ya samu aljanna. In ka je aljanna ko ba maganan ƴaƴa ake ba, maganan yan matan hurul ini ake da ghilmanun mukhalladun, wato ainihin yara da suke maka hidima yan aljanna. To sai malamai suka ce kamar yanda ya kasa ba da ƴaƴan kashi huɗu, haka kuma ya kasa halittar mutanen ma kashi huɗu.
Annabi Adam Allah ya halicce shi da turɓaya kawai, ba namiji ba mace. Allah ta'ala ya halicci Hawwa'u daga ɓangaren namiji, ɓangaren annabi, wani ɓangare ne na jikin Annabi Adam. Allah ta'ala ya halicci Annabi Isa daga ɓangaren mace kawai, Maryam, ba namiji. Sauran halittu kuma ya halicce su daga maza da mata, sai namiji da mace sun sadu kafin ake haifansa. Haka Allah ya kasa abun kashi huɗu. Sannan Ubangiji ta'ala a nan da ya zo faɗa sai ya gabatar da ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza. Ya habu liman ya sha'u inasan, sannan ya ce wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Kuma gashi kuma ‘ya'ya maza kamar sun fi muhimmanci akan ‘ya'ya mata, saboda a cikinsu ake samun annabawan Allah ko? Ana ake cikinsu ake samun annabawa, a cikinsu ake samun malamai galibi, a cikinsu ake samun shugabanni, a cikinsu ake samun masu kuɗi galibi, a cikinsu ake samun jarumai mayaƙa wanda suke zuwa su yaƙi don ɗaukaka addinin musulunci. Su ne dai duniyan ma gaba ɗayanta. Amma sai aka fara gabatar da 'ya'ya mata akan 'ya'ya maza. Suka ce hikimar shi ne kada ya zama na ba a ɗauki 'ya'ya mata da muhimmanci ba. Su ma suna da muhimmanci, su ne iyaye, su ne iyaye, ba don su ba ba za a haife mu ba. Su ne iyaye. Shi yasa a wajen biyayya wa iyaye sai ake gabatar da uwa akan me? Akan uba, saboda muhimmancin uwa, saboda wahalan da take sha wajen haihuwa da ɗaukan ɗawainiya na shayarwa da tarbiyya da sauransu. Sannan kuma suka ce farawa da 'ya'ya mata akwai albarka a cikinsa. Lokacin da jahiliya suke gudun 'ya'ya matan suna ta binne su, idan aka haifa musu shi, sai Allah ta'ala kuma yake nuna muhimmancin 'ya'ya matan sai yake gabatar da su. Suka ce idan ka fara da 'ya'ya mata za ka zama uba mai sauƙin kai, saboda 'ya'ya mata suna biyayya fiye da 'ya'ya maza. In ka ce su yi da su yi, su bari da su bari, sun iya ladabi, suna nuna wa iyaye soyayya. To idan ka fara da 'ya'ya mata ba za ka fara da faɗa ba. Duk abin da ka ce ‘yarka ta yi za ta yi, bari ta bari, shikenan, sai ka zama uba mai sauƙi. Lokacin da ka haifi 'ya'ya mazan kuma, 'ya'ya mazan sai su bi abin da addanunsu suke yi, ba za ka zama mai zafi ba. Amma in ka fara da 'ya'ya maza, ka fara da 'ya'ya masu rigima, sai bulala, ka cauɗe shi zuwa makaranta ma baya so. In ka ce abu yau ka ce bari, an jima zai sake maka wannan abu, ko yi ta ƙoƙoni bai zai abun ba. To sai ka zama mai zafi, mai dukan yara. To ko ga ka samu 'ya'ya matan ma a haka dai za ka zama uba mai zafi. Suka ce shine hikiman da yasa aka yi bayani da farawa da wato ainihin 'ya'ya mata. Shi musulunci dukkanin 'ya'ya abun so ne, da maza da mata gaba ɗaya, ba kamar zamanin jahiliya wai su sai 'ya'ya mata maza kawai, 'ya'ya mata ma bunne su suke yi, ba su yadda da su ba, wai suna jawo talauci. To 'ya'ya mata ba sa jawo talauci, 'ya'ya mata ma suna jawo arziki. Shi yasa zaka ga ma galibi a yanzu sai ka ga mutum ya fi fifita 'ya'yansa mata akan 'ya'yansa maza, saboda 'ya'ya mata sun fi wa uba biyayya, sun fi nuna wa uba so fiye da 'ya'ya maza. Sai ka ga yana ƙoƙarin fifita su akan 'ya'ya mata. Kuma inda za su yi arziki 'ya'ya mata sai sun fi tausayinka, za su tausaya maka fiye da 'ya'ya maza. To saboda haka kenan da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza duk baiwa ce ta Ubangiji ta'ala wanda ya wa bayinsa. Ka gode wa Allah ta'ala a bisa wannan baiwan. Idan Allah ya jarrabe ka ba ka da 'ya'ya kuma, sai ka roƙi Allah ta'ala ya maka sakamako da aljanna maimakon 'ya'yan da za a baka. Saboda duk wanda yake da ɗan, idan Allah ya karɓe shi, ya yi haƙuri, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, to sakamakon aljanna Allah yake masa. To kai ma da ba a bakan ba, sai ka ce ya Allah ka bani aljanna maimakon 'ya'yan da baka bani ba a duniya. In dai ka imani da Allah, sai Allah ya maka wannan. Sai Ubangiji ta'ala ya ce masanin abin da ya dace da kowa ne, sai ba wa kowa abin da ya dace da shi, kuma shi mai iko ne ya ba wa kowa abin da ya dace da shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana li basharin.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذا
Ubangiji subhanahu wataala ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahaya. Bai kamata ga mutum ba Allah ta'ala ya masa magana sai dai ta hanyar wahayi, amma ba direct yana ganin Allah Allah ya masa magana ba. Allah yana masa wahayi idan manzo ne shi ko annabi ne shi, aw min wara'i hijabin, ko kuma Allah ya masa magana a bayan shamaki, baya ganin Allah amma yana jin maganan Allah. Aw yursila rasulan, ko ya aiko masa da manzo, fayuhiya bi iznihi ma yasha'u, ya masa wahayin abun da ya ga dama da izinin Allah. Mala'ika ya zo ya masa wahayi ya ce ga abun da Allah ya ce kai.
Innahu aliyun, Allah maɗaukaki ne, hakimun kuma wato mai hikima ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce bai yiwuwa ga wani mutum Allah ya masa magana kai tsaye sai dai ta hanyar wahayi. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce maka ya ga Allah ƙiri-ƙiri har ya yi magana da Allah, ka ce ƙarya yake yi. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi magana da Allah a bayan shamaki, sai ya nemi Allah ta'ala ya ga, sai nemi ya ga Allah, ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka kalle ni in kalle ka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce innaka lan tarani, ba za ka ganni ba, kuma bai gan shi ba. To tunda Annabi Musa bai ga Allah ba, waye ne kuma zai ga Allah? Manzon Allah sai sama yayi magana da Allah min wara'i hijabin, a bayan shamaki, lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, amma bai ga Allah ba. An tambaye shi har ra'aita rabbak, ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi. Aka tambaye shi har ra'aita rabbak, shin kaga Ubangijinka? Yace ra'aitu nuran, na ga haske. To hasken kuma shamakin da ya hana ya ga Allah ne, shi yasa ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi. Idan manzo Allah sama bai ga Allah ba, don Allah wane zai ce ya ga Allah a duniya? Wallahi bai kai isa ba. To duk wanda ya ce maka akwai wani laƙani da za a baka ko wani wuridi wanda in ka je ka yi shi zaka ga Allah, wallahi ka ce ƙarya ne. Sai dai na tabbata in ka yi shi ba a baka abinci ba, ya zama na babu abinci, an hana ka abinci, kana ta zikirin, kana ta zikirin dare da rana ba abinci, to na tabbata zaka ga shedan. Eh, shedan zai bayyana maka. In ya bayyana maka kuma zaka ce kaga Allah. Domin ko kuni ɗaya baka ci abinci ba ko wani biyu, zaka dinga ganin abubuwa suna caccanja maka. Eh, mutum yana mutum ɗaya sai zama maka bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ka dinga ganin rami a gabanka, kaga ba ramin ba ne. To saboda haka in ka kalle haka sai shedan ya bayyana maka, sai ka kalle shi, sai ka zo ka ce kaga Allah. Ai baka isa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga Allah ba, ta ya za a yi wani ya ce ya ga Allah? Annabi Musa bai gani ba, ya nema ma bai gan shi ba, ya za ka ce kaga Allah? Ta ya mutum zai zo ya ce wai yayi magana da Allah, yana gaya maka cewa Allah ya ce masa kaza? Wallahi bai isa ba. Annabawan Allah ma sai dai wahayi ko ta bayan shamaki, ba ganin Allah suke su yi magana da Allah ba. Annabi Musa ya gana da Allah a Turi Sina, ya yi magana da shi, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya magana da Annabi Musa magana, amma bai ga Allah ba. Annabi Musa ma bai ce ya ga Allah ba, kuma Allah ya ce ba zai gan shi ba, kuma bai gan shi ba. Manzon sama ya yi magana da Allah da ya Isra'i da Miraji a saman samman bakwai, amma bai ga Allah ba, shi ma ya ce ra'aitu nuran, na ga haske dai, nurun anna arahu, wannan hasken ya za na gan shi? Bai gan shi ba. Duk wanda ya ce maka ya ga Allah, in a littafi ka karanta cewa Abdullahi bin Abbas ya ce ra'a rabbahu, manzon sama ya ga ubangijinsa, to yana nufin bi fuadihi, a zuciyansa ne ya gan shi, amma bai gan shi da idonsa ba. Shi yasa Aisha ta ce da aka tambaye ta har ra'a Muhammadun rabbahu, annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, ta ce wallahi tsikar jikina, laqad kaffa shari mimma qulta, hankali na tashi, tsikar jikina tashi daga wannan magana. Duk wanda ya ce maka manzala sama ya ga Allah, kar ka gaskanta shi, ƙarya yake yi. Akwai wanda ya fi sanin manzo Allah kaman Aisha, kullum tana tare da shi. To kaga kar ka rudi kanka kawai, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka tsaya inda annabawan Allah suka tsaye da kai. To sai dai Allah ta'ala yakan yi wa wanda ya ga dama wahayi, shine annabinsa, sai ya aiko ya masa wahayi, ya aiko mala'ika Jibrilu ya masa wahayi, domin me? Domin a gaya masa wani sako daga wajen Allah subhanahu wataala ya isarwa al'ummarsa, ko kuma yi magana da shi ta bayan shamaki, ta bayan hijabi, ko ya aiko masa da mala'ika ya masa wahayi da izinin Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibbana, manzo sama ya ce inna ruhal qudus kan nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya zo ya min busa a cikin wato zuciyata, ya ce babu wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa a duniya, sai ka gama samun arzikin da zaka samu a duniya kafin ka mutu. Yace to ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, kar ku neme shi ta hanyar haramun, ku neme shi ta hanyar halal, ku nema ta hanyar halal. To shine Ubangiji ta'ala ya ce shi maɗaukaki ne kuma mai hikima ne, ba wani sama da shi, kuma duk abin da ka ga akwai hikima a cikinsa. Allah ba abun wasa ba ne da zaka tinkare shi ka ce bari ka je wajensa ku tattauna. Allah ba abun wasa ba ne, sai da wanda bai san Allah ba ne zai faɗi haka. Mu ji tsoron Allah, mu girmama Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Ubangiji ta lace wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka wa kadhalika, haka nan auhayna ilayka, muka yi maka wahayin ruhan, wahayi min amrina, daga wajen, wato daga ainihin al'amarinmu. Wato haka nan muka maka wahayin alqur'ani, muka maka wahayin alqur'ani. Alqur'ani shine ruh kuma shine amruna din. Haka nan muka maka wahayin ruhan, wasu wahayi na ayoyi, min amrina, daga al'amarinmu, shine alqur'ani. Ma kunta tadri mal kitabu, baka san menene littafi ba kafin ka zama annabi. Walal imanu, baka san menene bayanin imani ba kamar yadda ya zo alqur'ani kafin ka zama annabi. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya alqur'ani haske ne, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wanda muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu da shi. Wa innaka, tabbas kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, kana ɗora mutane akan hanyar Allah. Siratillahi shine hanyar Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda yake mallake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Ala, ku saurara ku ji, ila Allahi tasirul umur, dukkan al'amura suna komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Anan Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, sai aka ambaci wahayin ruhan rai, saboda da shi ake raya zukatan bayin Allah. Ayoyin Alkur'ani ruhi ne, ma'ana ana raya zukatan bayin Allah da shi. Min amrina, daga alƙur'aninmu. Wato Allah ya yi wa manza sama wahayin Alƙur'ani domin ya isar da shi zuwa ga al'ummarsa, domin ya zame musu rayuwa, ya raya zukatansu, ya zame musu shiriya. Sannan kafin zuwan Alƙur'ani, manzala sama bai san menene Alƙur'ani ba sanda aka fara saukar masa da Alƙur'ani. Sannan bai san menene imani ba sanda aka fara saukar masa da wahayi, aka masa ga bayanin imani dalla dalla. Shine ma'anar wajadaka dhallan fahada. Ya same ka baka san wa'annan abubuwan bai dora ka akan wannan shiriya. Kana neman ina shiriyan take, sai Allah ta'ala ya shiryar da kai. Allah kuma ya sanya Alƙur'anin ya zama haske wanda yake haskaka mutane, wato ainihin hanya, su fita daga duhu, su fita daga jahilci, daga bata, su kama hanyar shirya. Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya ga dama a cikin bayinsa da alƙur'aninsa. Haka Ubangiji ta'ala ya shiryar da bayinsa, kuma aka ce manzala sa shi ma yana shiryar da mutane akan tafarki madaidaici. Wato wannan ana nufin hadayu irshadin wa bayanin, yana tsora su akan hanyar shiriya, amma ba shi yake cusa imani a zuciya ba. Yana haskaka maka hanyar shiriyan, ya ja aya, ya ja hadisi, ya yi maka bayani don ka gane inda shiriyan take. Manzo sama yana wannan, amma sawa mutum imani a zuciya wannan aiki ne na Ubangiji ta'ala. Ke sa Allah ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda kaga daman ka shiryar da shi, sai dai Allah ta'ala shine yake shiryar da wanda yake so, wanda ya ga daman ya shiryar da shi, amma ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Kenan duk wanda ya imani, Allah ta'ala shi ya cusa masa imani a zuciyarsa, amma babu mamaki a samu wani ne ya masa bayani kuma ya gane imani, ko wani annabin Allah ya masa bayani, ko wani malami ya masa wa'azi, ko wani ya masa nasiha, kawai sai ya ga ya tsoro akan hanya. To wannan malamin ko annabin ya nuna masa hanya ne, Allah kuma ya tsora shi akan wannan hanya. Ubangiji subhanahu wataala yana shiryar da bayinsa zuwa ga tafarki madaidaici idan sun nemi shirya din. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suke neman shirya Allah ta'ala ce za mu dora su akan shirya. Wannan shine ƙarshen wannan suran, kuma shine ƙarshen wato wannan majalisi ko wannan tafsiri na wannan wata na Ramadan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai takardar tambaya guda ɗaya da za mu karanta mana, wanda ke cewa, malam, me hukuncin mata da ta bar gidan mijinta tun kafin azumi Har azumi, wato har azumi ya ƙare tana gidansu da sunan wai ta yi fushi da mijinta.
To wannan ba daidai ba ne, yaji kenan ta yi. So shi yaji a musulunci haramun ne, domin ma'anan yaji shine mace ta fita daga gidan mijinta ba tare da neman izininsa ba. Manzala sai suna ce duk matan da ta bar gidan mijinta ba tare da izininsa ba, to har ta je ta dawo mala'iku suna tsine mata. Idan mijinki ya ɓata miki rai, ku sasanta, ku yi sulhu, ko a shigo da wani ya zo ya muku sulhu, amma ba fita za ki bar gidan ba. Yawa mace ta fita ta bar gidan mijinta ba da izininsa, sai dai wani bala'i ne ya sauka a gidan, ko ta gobara ko wani abu na ban tsoro. Amma haka kawai don ta bata da mijinta, in dai ba wuka ya ko zai yanka ta ba, ko sanda zai halaka ta ba, nan kan dole ta gudu. Amma ba za ta ce za ta tafi ta bar gidan mijinta ba, domin wannan shine ake cewa yaji, wannan ba daidai ba ne, ta koma gidan mijinta. Na'am.
Sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin wanda suke tsaye a wannan majalisin, mahaifinsa ya rasu, shi ana so malam ya sa cikin addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya kyauta masa makwanci.
So Allah ya biya masa bukatun sa na alkhairi, Allah ya gafarta wa mahaifinsa. Jama'a, da wannan ne muka zo ƙarshen rufe, wato lokacin rufe wannan tafsiri. Wannan shine majalisi na ƙarshe. Muna godewa Allah subhanahu wataala a bisa ni'imominsa da ya mana na samun dama muka karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani, muka fassara daga farkon Ramadana zuwa wato ainihin wannan rana. Mun gode masa a bisa ni'ima da ya mana na lafiya da kuma ni'ima na hankali da kuma fahimta wanda muka fassara daidai gwargwado. Allah ta'ala ya ba mu ladan a ciki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure, Allah ya ba mu, Allah ya yafe mana kuskuren kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji na wa'azuzzukan da ke ciki. Wannan tafsirin bana shekara 18 kenan muna yin sa. Ina ji shekara ɗaya ne ba mu yi ba, ita ce shekaran corona, ita ne ba mu yi ba, amma duk sauran shekarun mun yi tafsiri. Kuma alhamdulillah, tun da muka fara da Alaramma Abdul Karim muke yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma shi Dr. Aminu Chiroma, former provost na FCE, shine yake ɗaukan ɗawainiyar tafsirin tun daga farkonsa har ƙarshensa har zuwa ga yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya saka wa Lamdo Malabo da alkhairi a bisa ɗawainiya da yake ɗauka na tafsirin. Allah ya ji kan mahaifinsa, wanda shekara da shekaru muna yin wannan tafsiri tare da shi a nan a wannan masallacin. Allah ya sa rahama a cikin kabarinsa. Sauran waɗanda suke ɗaukan ɗawainiya na tafsirin nan, musamman masallaci, masu kula da masallaci, ladanin masallaci da sauran waɗanda suke ɗawainiya na janareto, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma waɗanda suke midiyan mu, wanda suke ɗaukan tafsirin ana yaɗawa, akwai Yusuf Nuhu cameraman wanda yake ɗaukan wannan tafsirin, akwai kuma Malam Hamza wanda shi yake ɗauka a social media, akwai kuma sauran 'yan uwa waɗanda ban riƙe sunansu ba wanda suke ɗauka a bidiyo da kuma live a Facebook. Dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma yadda muke jigila da su kai kawo daga Yola zuwa nan, da kuma sauran 'yan uwa waɗanda suke sauraron wannan tafsiri da masu ɗaukan ɗawainiyansa a sa a gidajen rediyo wanda ban san iyakacin su ba, wani ma ban san waye da waye ba ne. To Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin wato ainihin ladan gaba ɗaya. Ina ba 'yan uwa haƙuri cewa tunda muka fara tafsirin nan, gaskiya bana ne muka ɗan samu ɗan wato ɗan jinkiri, ko mu ce ɗan kurakurai, ko kuma wasu ɗan tseko haka. Kusan za a ce ba mu yi tafsirin awa ɗaiɗaiɗaiɗaya yadda aka saba ba. Galibi minti 45, minti 40, wata ran ma minti 35, ba don koyo ba, saboda wani uzuri ne wanda ba zan iya gaya muku shi ba. Muna fatan kuma daga bana wannan uzurin ya zama ya kauce. Allah ta'ala ya ba mu lada na wannan abun da muka yi, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, kuma da kuke zuwa ku zauna ku jira kuma har a tashi wannan tafsirin da ku. Allah ya haɗa mu a cikin ladan, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Kowa ya sa bukatansa ta alkhairi a cikin addu'o'in da za mu yi. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, kuma Allah maimaita mana wannan tafsirin baɗin baɗaɗa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك.
اللهم أكثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.